Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Habib ya yi sama side ɗin Sultana ya shiga, ita kuma tana tsaye da phone a hannunta, da alama waya take yi. "Sai na zo sa," shine abin da ya ji ta furta a ƙarshe, ta kashe wayar. Yana shiga suka haɗa ido, Habib ne ya ce, "Da wa kike waya ne?" Sultana ta ce, "Da Mina," ta faɗi tare da zama kan sofa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Habib kan shi ƙara ɗaurewa ya, bai ce mata komai ba, ya wuce. A round 5 Sultana tana kwance a bedroom ta ji shigowar Habib. Kallon shi ta yi tare da cewa, "Sannu da zuwa." Ya amsa tare da cewa, "Na yi gidan shiru, Najma bata dawo ba?" "Eh," ta ce. Habib ya ce, "Aimana fa?" Sultana ta ce, "Tana bedroom ɗinta." Jin bai sake cewa komai ba yasa ta ce, "Baka tambayi amaryarka ba?" Habib ya ce, "Ai ba ta da time ɗina." "Ba sai na zo inda ake da time ɗina ba?" Sultana ta ce, "Habib, abin da kake yi baka kyauta ba. Ita ma mutum ce, babu daɗi ko kaɗan. Bayan ta san ita ma zaman aure take yi, amma ka yi banza da ita na tsawon wannan kwanakin. Bayan ta ga yadda kake min, kar ka manta cikin ka gare ta fa." Habib kallon Sultana yake yi sosai, saboda shi tun sanda yake da Asra ba ta taɓa ce mishi ya yi ma Sultana adalci ba, amma ita gashi yau adalci take so a yi mata. Habib ya ce, "Sultana, ai ba laifi ba ne ba. Abin da take so na yi ne ba zan iya ba. So take rayuwar da na yi da ke a baya mu ci gaba da zama a haka. Ba zan yi mu'amala da ke ta aure ba, sai dai ita kawai. Wannan ba abu ba ne da zan yadda ba." Sultana ta ce, "To ka yi yadda take so mana, wallahi ni am okay, hutuna ne. Idan ita daɗi take ji, ni wallahi azaba nake sha." Habib ya ce, "Ko haka ma za ki ce?" Sultana ta miƙe tare da cewa, "Ni yau ma ita ke da aiki, don haka yau ka je side ɗinta, ni ma na yi bacci a side ɗina." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Lallai ma, kina zaton abin da kike faɗi zai faru?" Shiru ta yi tare da yin hanyar waje. Habib ya jawo ta jikin shi ta faɗo, yana kallon ta, ya ce, "Ok, tun da haka kika ce, bari na yi ko na one hour ne," ya faɗi tare da cire ɗan kwalin kanta. Gashinta ya zubo. Sultana ta zaro ido tare da cewa, "Haba mana Habib, don Allah taimaki rayuwa na mana, wallahi gobe muna da hidimar bikin Mina, so kake na kasa zuwa?" Bai ce mata komai ba, ya sa hannu yana cire mata earrings ɗinta. Hannu ya sa ya zuge zip ɗin rigarta. Da sauri Sultana ta fisge ta ja baya tare da cewa, "Allah na gaji, ka je gurin Asra yau," ta faɗi tare da fita da gudu. Murmushi ya miƙe zai fita. Text ya ji ya shigo ta wayarta, ya ɗauka, gani ya yi an sa, "Sweetheart, wallahi na yi missing ɗinki, weekend ɗin nan ina ji shi kamar shekara. I miss your small lips. Please ki kula min da kanki." Habib a razane ya jefar da wayar, fitowa ya tadda ita a falo zaune ita da Aiman. Controlling kansa ya yi tare da cewa, "Sultana, ina kika ce zaki je gobe?" Ta ce, "Wurin su Mina." Da ƙyar ya iya cewa, "Tare da Aimana?" Ta ce, "No, ni kaɗai." Aimana ce ta ce, "Please zan je mana." Sultana ta ce, "A'a, ba za ki je ba." Habib shiru yayi, ƙirjin shi zafi yake mishi. Side ɗin shi ya nufa, ko da ya je toilet ya shiga ya sakar ma kanshi ruwa. Kalaman da ya gani ke ta dawo mashi. Sultana kuwa ko da ta shiga bedroom ta duba text ɗin, reply ta yi, "Okay, na ce zan zo, ka daina yi min text ta wannan SIM ɗin." Tana gama bashi amsa ta ajiye wayar ta shiga toilet. Habib kuwa wata zuciyar ta ce ya je ya ɗauki number da ta yi text ɗin, saboda ya ga ba a yi saving ba. Ko da ya shiga, already an goge text ɗin, kuma wayan a rufe yake. Ajiyewa ya ya fita, ita kuwa ko da ta fito sallah ta yi, ta gama ta kwanta a gado. Another text ya shigo mata, tana dubawa ta ga an sa, "Condom ɗin da ke hannu ki taho da shi, don kin san zai yi amfani, my sweetheart." Shiru ta yi bata ce komai ba, sai ma kashe wayan da ta yi ta fito. Bedroom ɗin Najima ta shiga, da alamar har an yi sallah bata dawo ba. Wayar ta ƙarama da ke hannunta ta ɗauka ta fara kiran layinta. An yi sa'a ta yi picking. Sultana ta ce, "Kina ina?" Najma ta ce, "Ina hanya." Kashe wayar ta yi, Sultana ta fito daga bedroom ɗin ta dawo falo.
Habib kuwa yana bedroom ya yi kwanciyar rubda ciki. Har 9 Najma bata shigo ba. Sultana ta ji Habib shiru, miƙewa ta yi ta je side ɗin shi yana kwance, ta yi sallama. A hankali ya motsa ta ce, "Habib, ka yi bacci ne? Na ji shiru baka fito ba." Ya ce, "Bacci nake ji, ki je, sai da safe." Ya faɗi tare da ƙara gyara kwanciya. Tana fita ya buɗe ido domin bacci ba zai iya ɗaukar shi ba. Sanda ta fita ta ga wucewar Najma da sauri, da alama ita take ma gudu. Murmushi kawai ta yi ta wuce. Ko da ta shiga wanka ta yi ta kwanta bacci. Washe gari around 10 ta farka, ta yi wanka, ta shirya cikin doguwar riga na atamfa. Ɗauke da key na motar ta fito. Ta shiga side ɗin Habib, already ya fita. Bata tsaya bi ta kan Aiman ba, ta fita. Kai tsaye school ta nufa, amma akan ta nufi hostel sai ta shiga cikin makaranta. Ta yi parking. Side ɗin ofis ɗin malamai ta yi, ta yi knocking ta yi, ta ji shiru. Wayarta ta fito da shi, ta kira. Abin da na ji ta ce kawai, "Gani a wurin ofis ɗin." Ba a fi one minute ba aka buɗe ta shiga. Sultana sai da ta yi kusan 4 hours a ciki sannan ta fito, har 2 ta yi. Mota ta shiga ta wuce hostel. Shirye-shirye suke yi sosai. Around 5 ta nufi gida. Habib yana bedroom ta shigo gidan. Aimana ce a falo ita da Najima. Sultana zama ta yi, Aimana ke cewa, "Kin gaji ko?" Ta daga kai tare da cewa, "Sosai ma, Allah ya sa kin yi abinci." Aimana ta ce, "I, na yi." "Yauwa Sultana, please gobe za mu je gurin Malam Dikko ni da Jidda. Ki mishi magana please, za mu same shi a ofis." A razana Sultana ta ce, "Wane Dikkon ɗin?" Aimana ta ce, "Na Daddy." Sultana ta ce, "Aimana, kar ki fara. Babu ruwanki da Dikko. Wallahi kar in saki in ji kin je gurin shi." Aimana da mamaki ya bayyana fuskarta ta ce, "Amma na ga ke kuna shiri da shi, me yasa zaki hana ni zuwa?" Sultana da tsawa ta ce, "Aimana, na faɗa miki kar in ganki gurin Dikko." Hakan yayi daidai da zuwan Habib. Ganin yadda Sultana ta haɗe fuska yasa ya ce, "Lafiya dai, Sultana?" Miƙewa ta yi tare da cewa, "Ba komai." Wucewa kawai ta yi ba tare da ta ce mishi komai ba. Habib ya kalli Aimana ya ce, "Me kika yi mata kuke faɗa ne? Kuke faɗa ne?" Aimana ta ce, "Dan na ce mata zan je gurin wani yaron friend ɗin Daddy ya yi mana hanya mu karɓi files ɗinmu mana. Shi ne ta ce ba zan je ba." Habib ya ce, "To sorry, maybe ranta ya ɓaci tun a waje ne." Bin bayan ta yi. Sanda ya shiga, tana zaune a side bed ta dafe kai. Habib ne ya dawo da ita jin ya ce, "Kin gaji ne?" Dago kai ta yi tare da cewa, "Sosai." Murmushi ya yi tare da cewa, "To ki je ki yi wanka, ki ci abinci." "Okay," ta ce tare da miƙewa ta shiga toilet. Tana shiga shi ma ya fita. Saboda Habib yana so ya saka ma ran shi Sultana ba za ta ci amanar shi ba. Bayan sati 2 an yi bikin Mina lafiya, Sultana bata sake yin wani abu da Habib zai zarge ta ba. Yau tunda Sultana ta tashi take jin bata jin daɗi, ga ciwon kai da take fama da shi. Tana kwance around 12 Aimana ta shigo tare da cewa, "Lafiya yau baki fito ba, ba za ki shiga school ba ne?" Sultana ta dafe kai tare da cewa, "Ba zan shiga ba, ba na jin daɗi ko kaɗan." "To kin faɗi ma yaya Habib?" Sultana ta ce, "A'a, yana aiki, zan ji sauƙi insha Allah, kar ki damu." Aimana ta ce, "To bari na yi miki indomie ki ci." Sultana ta ce, "Yauwa, please." Fita Aimana ta yi, ba a fi 5 minutes ba ta shigo da indomie. Sultana miƙewa ta yi ta shiga toilet, brush ta yi ta fito, ta zauna ta ɗan yi spoon na farko, zuciyarta ta ji tana tashi, amma ta daure ta ƙara ci. Da gudu ta miƙe sai toilet, amai ta yi mai yawa. Aimana kuwa hankalinta ya tashi. Sultana sai da ta gyara jikinta sannan ta fito. Aimana ta ce, "Lafiya dai, yau ke ce kike amai indomie?" Sultana ta ce, "Aimana, ni ma ban san me ke damuna ba. Wallahi ba na jin daɗi a jikina." Kwanciya dai tana mai da numfashi, Aimana kuma ta fita. Asra na kwance a falo tana kallon TV, dan yanzu ita da Habib sai ido, baya shiga harkarta, ba ta shiga nashi. Ga cikinta ya fara fitowa, wata na uku zai shiga. Habib ƙarfe 5 ya dawo. Wanka yayi, dan shi a zaton shi Sultana tana school. Bayan ya gama shirin ya fito saboda yunwar da yake ji. Asra ce ke ta aiki a kicin, da alama wani abu take dafawa. Juyowa ta yi suka haɗa ido, ta ɗauke kai tare da ci gaba da abin da take yi. Murmushi ya wuce falon. Aimana ce ta sauko, ganin Habib yasa ta ce, "Yaya Habib, Sultana fa ba ta da lafiya." Kallon ta yayi tare da cewa, "Tana gida dama?" "Eh," ta ce. Habib ya miƙe ya nufi side ɗinta. Tana kwance ya shigo, jikinta ya riga ya mutu. Zafin zazzaɓi har ya fito. Taɓa jikin yayi ya ji zafi sosai. Ya zauna tare da cewa, "Zazzaɓi kike yi? Baki gaya min ba?" Sultana ta ce, "Na ji sauƙi ai." Ya ce, "Haba, ki ji fa jikinki, ki ce min kin ji sauƙi?" Ta yi shiru, wayan shi ya fito zai fara kira, ta ce, "No, kar ka kira kowa, Allah na ji sauƙi, saboda har na sha magani." Habib dole ya haƙura da kiran doctor ɗin. Turaren da ke jikin shi ta ji yana hawa mata kai, kamar za ta yi amai. Miƙewa ta yi zaune tare da cewa, "Habib, wane irin turare ne wannan?
Da mamaki ya ce, "Wanda na saba using ne." Sultana ta ce, "Ya yi ƙarfi da yawa." Ganin yadda idanuwan shi ya zuru-zuru ya sa ta ce, "Baka ci abinci ba?" Ya ɗaga kai tare da "Baki da lafiya, wa zai bani abinci?" Da mamaki ta ce, "Asra bata yi ba ne?" Ya yi murmushi tare da cewa, "Asra ai kin san me ke tsakaninmu." Sultana ta ce, "Bari na yi maka wani abu ka ci." Miƙewa ta yi, ta ji jiri na son ka da ita. A hankali ta rufe idanuwanta, sai da ta yi ɗan mintoci sannan ta wuce. Da ƙyar take tafiya, daurewa kawai take yi. Kicin ta shiga ta fara ƙoƙarin yi mishi abinci. Taliya da sauce ta yi mishi. Da ƙyar ta gama saboda zuciyarta tashi take yi. A dining ta ajiye. Daidai ya sauko. Zama ya yi, ta juya za ta fita ya ce, "A'a, ki zo mu ci." Kai ta girgiza tare da cewa, "Ba zan iya ci ba." Hannunta ya kama ya zaunar da ita tare da cewa, "No, sai kin ci." Amai ta ji zai ƙwace mata, da gudu ta yi sama. Habib binta ya yana tsaye a tsakar bedroom ɗin ta fito dafe da ciki. Zama ta yi, Habib ya ce, "Sultana, baki da lafiya? Ki zo mu je asibiti." Ya faɗi tare da kallonta. Kai ta girgiza tare da cewa, "No Habib, insha Allah zan ji sauƙi. Maybe period ɗina ne zai zo. Yana min haka." Kusa da ita ya zo ya zauna tare da cewa, "To me zaki ci?" Ta ce, "Ba na son cin komai, ka je ka ci abinci. I'm okay Allah." Ta faɗi tare da kwantar da kai a gado. Murmushi ya yi tare da cewa, "To Allah ya ƙara sauƙi." Fita ya je ya ci abinci. Side ɗin shi ya shiga, ya fara aikin da ya zo da shi daga ofis. Sultana haka ta kwana babu bacci sai aikin amai. Da asuba da ƙyar ta yi sallah ta koma ta kwanta. Habib da ya gama shirin fita ya shigo, ganin tana kwance kamar mai bacci ya sa ya yi zaton da sauƙi. Ya fita aiki. Haka ta yini ko fitowa ba ta iyawa. Ga wani ciwon ciki da take fama da shi. Kwana ɗaya ta yi ba lafiya, amma har ta canza. Wurin la'asar ta ɗan yi wanka ko za ta ji daɗi. Amma sai jiki ya ƙara mutuwa. Falonta na sama ta shiga ta zauna. Ganin bata ga Aimana ba yasa ta san tana makaranta. Wayar da ke hannunta ta ɗauka, ta ga calls da yawa wanda bata san shigowarsu ba. Number Dikko ita ta yi mata kira kusan 20. Ga text da ya ta turo mata. Sultana bi ta yi tana karantawa sai ta gama sannan ta kira number shi. Bai yi picking ba, ta rubuta mishi text kamar haka: "Dikko, ba zan iya shigowa school ba, ba da lafiya, sai na ji sauƙi. Ba na so ko magana ta haɗa ka da Aimana, please." Tana gama rubutawa ta kashe wayar, cikinta ta dafe saboda ciwon da yake mata. Har aka kira sallar sannan ta koma bedroom, daga zaune ta yi sallah ta ɗan kwanta. Habib ya shigo, ƙamshin turaren shi duk ya cika bedroom ɗin. Cikin yanayin bacci ta ji zuciyarta na tashi, ta buɗe ido. Habib ta gani ya ƙura mata ido. Dafe da ciki ta miƙe zaune tare da cewa, "Habib, ni kam bana son turaren nan yanzu. Please ka daina using nashi." Murmushi ya tare da cewa, "To matar Habib, na daina daga yanzu. Ya jikin?" Ya faɗi tare da shafa cikinta. "Da sauƙi," ta ce. Ya miƙe tare da cewa, "Bari na yi wanka ko na gaji sosai." "Okay," kawai ta ce, ya fita. Buɗe window ɗin bedroom ɗin ta yi saboda ƙamshin turaren ya fita. Jin kamar ma yana ƙaruwa ya sa ta miƙe ta fita daga bedroom ɗin. Na kusa da na Aiman ta shiga tana mai da numfashi. Kwanciya ta yi, cikinta ya ƙara ciwo kamar za ta mutu. Wani irin zufa ya sauko mata. Ba ta san sanda ta ji ta faɗo daga kan gado ba saboda ciwon da ke tare da ita. Ƙara ta saki tare da cewa, "Habib!" Da sauri ya fito. Side ɗinta ya shiga, ya ga bata bedroom ɗin. Ya nufi na Aimana, ita kuma tana toilet don ya ji ƙarar ruwa. Na kusa da na Aimana ya buɗe. Sultana kwance a ƙasa tana ta amai. Da sauri ya zo kusa da ita yana faɗin, "Lafiya? Ciwon ne?" Da ƙyar ta iya cewa, "Habib, ciki na, zan mutu." Da sauri ya sungume ta. Toilet ya shiga da ita, ya gyara mata jikinta, ya nufi mota da ita. Aimana ma cikin hanzari ta fito daga toilet nan ta ji muryar Sultana. Ta window ta ga Habib ya fisgi mota. Asibitin su Tahir ya kai ta, aka shiga da ita. Ba a fi 10 minutes ba, Tahir ya fito, fuskar shi ɗauke da fara'a, ya ce, "Habib, congratulations, she is pregnant." Habib wani daɗi ya ji tare da furta, "Alhamdulillah." Ɗakin da Sultana take ya shiga, tana kwance, da murmushi ya zauna tare da cewa, "Ya jikinki, Sultana?" Da har yanzu tana jin zazzaɓi tare da ita, ta ce, "Habib, da sauƙi, amma wallahi ba na jin daɗi." Hannu ya kai yana shafa mararta tare da cewa, "Sultana, Allah ya amshi addu'ata. Daga yanzu ki fara counting baby ɗina da ke tare da ke." Wani kallo ta yi mishi cikin mamaki ta ce, "Habib, kana nufin ciki ne?" Kai ya ɗaga alamar eh. Sultana ta lumshe ido, bata ce komai ba. Shiru tai. Habib ya ce, "Kin yi shiru." Ta ce, "Habib, jiya na fara wannan ciwon, amma kaga har na yi missing school ɗina. Habib, kana ganin karatuna da wannan cikin zai tafi daidai kuwa?" Habib ya kalle ta tare da cewa, "Kamar ya tafiya daidai? Me kike so ki ce?" Rufe ido ta yi tare da juyawa ta ce, "Ba komai, please ka bari, ina so na huta." Habib saboda yadda ran shi.
Ya bashi ya sa ya fita. Yana reception ɗin wurin har 10. Waya ya yi ma masu gadin gidan ya ce su rufe gidan. Sultana kuwa saboda halin da take ciki ba ta iya tuna ko ina Habib yake, bata iya tuna ko ina Habib yake ba. Tana kwance bacci ya ƙi ɗaukanta. Ya shigo, haɗa idanu suka yi, ta ga babu walwala a tare da shi. Zama ya yi tare da cewa, "Ba kya jin yunwa?" Ta ce, "Ba na jin komai." Ya taɓa jikin, still da zafi sosai, ya ce, "Da zazzaɓi tare da ke, bari na siyo miki ko tea ki sha," ya faɗi tare da fita. Ba a jima ba ya dawo ɗauke da shi. Kama ta ya tada ita. Sultana kuwa zuciyarta tashi yake, amma ta daure ta ga ko za ta iya sha. Sau ɗaya ta sha ta miƙe da gudu sai toilet, ta yi shi kuwa da yawa. Gashi babu komai a cikinta sai ruwa. Da ta fito dafe da ciki, ta kwanta tana numfarfashi. Habib kallonta kawai yake saboda ya san wuya take sha. Tausayinta ya kama shi, amma ya san ba su da wani mafita. Allah zai ba ta sauƙi. Habib ya ce, "Cikin yana ciwo ne?" Ta kaɗa kai alamar eh. Tahir ya kira yana gaya mishi, amma ya ce babu wata matsala, duk sign ɗin ciki ne, za ta daina. Habib haka dai ya haƙura, haka suka kwana babu bacci, sai wani ɗan bacci da ya ɗauke shi kaɗan, kiran sallah ya tada shi. Sultana kuwa kwana tai tana amai. Cikinta kuwa wani irin ciwo yake mata kamar ba za ta rayu ba. Habib ko da ya yi sallah ya shigo ɗakin, ya ga bata kan gado. Toilet ya shiga, tana kwance a tsakar toilet, ba ta iya tashi. Ɗaukan ta ya dawo da ita. Nurse ce ta shigo ta ɗan duba ta, yana fita ta fita. After one hour, Tahir ya zo ya duba ta. Sallamar su yayi tare da gaya ma Habib babu wata matsala. Gida suka tafi. Ba kowa a falo ya shigo. Kai tsaye bedroom ɗinta ya kai ta. Wanka ta ta dawo ta kwanta. Habib ya fito ya nufi side ɗin shi saboda ya huta. Wanka ya fito kenan sai ga Asra ta shigo. Kallon ta yayi tare da cewa, "Lafiya dai?" Kallon shi ta yi tare da cewa, "Habib, yanzu abin da kake yi ka min adalci ne?" Ya kalle ta tare da cewa, "Me na yi miki?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.